أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da harka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikinmu. Ga masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu da ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamman kowace rana. Allah ya mana albarka. A kamar yadda muka sani ko kuma muke ji muke bincike akan magani, kowa da irin fasahar da Allah ya masa wajen bayani, kuma kowa da irin fikira da iliminsa a wajen bayanin magani. So mu dai almajirai ne. Kullum abin da muke yi shine abin da malamai suka faɗa mana shi muke ƙoƙarin mu zo mu gaya ma al'umma, ko kuma bincike da karatu da muka yi akan matsala, to za mu iya daidai ƙoƙarin mu faɗa. Abin da muka yi kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya yafe mana. A game da sanyi da mura da ake ta bayani, musamman yanzu lokacin hunturu da sanyi ya zamanto ya shigo gadan-gadan. So dole ne za ga mutane suna mura, suna fidda majina, suna ta atishawa, wani kuma jikin shi zai riƙa ƙaiƙayi idan wannan lokacin ya zo, wani kuma a'a ba ƙaiƙayi jikin zai yi ba, jikin zai riƙa bushewa ne, ƙafa ta bushe har za ka ga wasu fata su tana yamutsewa, wani kuma tafin ƙafar shi ko kuma gefen ƙafar shi za ga yana tsatsagewa saboda an zuba ruwa an fita. To lokacin da aka zuba ruwa ko aka yi alola aka fita, to sai iska ta hura waɗannan gurare. To duk mutumin da yake ta gautsin fata sai ka ga tana daddarewa. Ga wasu abubuwa da za ku riƙa amfani da su domin kange kanku da 'ya'yanku da matanku da tsatsagewar wato ƙafa da kuma bushewar jiki. Abubuwa ne ake haɗawa guda biyu. Ka samu man kaɗanya, man kaɗanya wanda ban san dai wani kiran da zan kira shi da shi ba in ba man kaɗanya ba. Kamar Katsina da Jigawa akwai kiran da suke masa, amma dai man kaɗanya, man ƙwara, aha, Katsina kenan, man ƙwara. To wannan shi za a samu. Can wajen bayinmu kuma can ƙarshen halitta, Nufawa, su kuma za ka suna, su ne suke sai da shi saboda ba su da mai. Su ba su da man shafawa. Kun san su haka Allah ya zo, man kaɗanya shi suke ado da shi. Man kaɗanya shi ne ma arzikin garin, za ga man kaɗanya. Za ga suna sai da man kaɗai da alayyadi. To wannan man kaɗanyan da ake yanka shi za ku gan shi, shi za a samu. Sai a same shi a sa shi a cikin kwalba ko roba. Sai a samu man zaitun sai a haɗa shi a cikin man kaɗanyan nan. Sai a samu man kwakwa, oil, ba daskararren ba, oil, man kwakwa. Ina ga ina da shi ma a nan gurin, dan biyo ta nan ka bani man kwakwan nan in nuna musu. So wannan inda za a sami irin wannan zai ba da ma'ana. Oil ne, in aka buɗe shi yadda ga man gyaɗa haka yake. To wannan sai a same shi su ukun nan, man kwakwa, man kaɗanya, man zaitun. Shi sai a haɗa su da a cikin wannan man zaitun, sai a juya, a juya, a juya, a dame shi. To sai ya zamanto duk lokaci ana ɗiba shi ana shafawa a jiki, ko kuma idan za a kwanta bacci a ɗibe shi a shafa shi a ƙafa, sai a samu sauce sai a sa. So wannan duk matar da ta mai da wannan, ba wai ke kaɗai ba, da mai gidan da ke da yaran, a riƙa ɗiban wannan ana shafawa. Duk wannan bushewar jikin da za a yi, Allah da za ku ga har sanyi, in ana wata huɗu ne ana sanyi, jikinku ya yi luƙui-luƙui, jikinku kuma ya yi taushi, ba magana tsatsagewa, ba magana bushewa. Wannan shine gudunmuwar da za mu ba da akan abin da ya shafi sanyi. Sannan yara ƙanana a riƙa lakuto man shanu ɗanye, lakuto man shanu ɗanye in za su kwanta bacci sai a ɗan riƙa shashafa musu a hanci. Yara daga shekara 15 har zuwa shekara 3 in za su kwanta a ɗan dangwali man shanu a ɗan riƙa shafa musu a hanci da ƙirjinsu. So ƙanana su kuma ƙanana wanda shekara 2 abin da ya ƙasa har 'yan watanni, su kuma aka ɗan dangwalo man shanun a ƙirji kawai za a shafa musu, sai a sa musu kayan sanyi, kar a sa musu a hanci. Muna fata Allah subhanahu wataala yadda muka ga wannan sanyi ya zo, Allah Ubangiji ya sa mu ga wucewarsa lafiya, ya warkar da marasa lafiyar mu, ya sa mu a cikin alkhairi. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.